Fassarar mafarkin Suratun Namli, wato sura ta 27 a cikin Alƙur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, wannan shine fassara ta mafarkin Suratun Namli. Ita Suratun Namli ita ce sura ta 27 a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Idan har mutum ya yi mafarkin Suratun Namli, malamai masana mafarki suka ce mafarkin yana da ma'ana kamar haka, wato samun hikima da basira wajen yanke hukunci. Ma'ana, idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ka kai mutum ne da kake da layi da shugabanci, ko mutum ne wadda kake da layi da alƙalanci, ko mutum ne wadda kake da layi da wani abu dai na jagorancin uzurrukan jama'a wanda za a iya kawo maka kes, ka warware kes ɗin, ka yi hukunci. To idan har mutum Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa yana wannan layin, sai mafarkin yana karanta Suratun Namli, ko ana karanta masa, ko ya buɗe ta yana ganinta a cikin Alƙur'ani, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni da mai wannan mafarki Allah Subhanahu wa ta'ala zai hore masa hikima, kuma Allah zai hore masa basira, wanda duk kes ɗin da aka kawo gabansa, insha Allahumma rabbi, cikin ƙanƙanin lokaci zai fahimci gaskiya, kuma zai fahimci mai gaskiya, zai fahimci ƙarya, zai fahimci maƙaryaci. Allah zai ba shi iko na yanke hukunci yadda ya kamata. Malamai suka ce gaba ta biyu da Suratun Namli take magana a kai, idan mutum ya yi mafarkinta, malamai suka ce yiwuwar samun ɗaukaka. Ma'ana, idan mutum mai neman matsayi ne, ko mai neman mulki, ko mai neman wani shugabanci akan mutane, sai ya zama Allah Subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya yi mafarkin yana karanta Suratun Namli, ko ana karanta masa, ko kuma misali ya zama yana kamar a sauraranta, ko kuma ya buɗo ta cikin Alƙur'ani, malamai suka ce wannan mulki da yake nema Allah Subhanahu wa ta'ala zai bashi, sannan kuma wannan matsayi da yake nema Allah zai bashi. Haka nan in wani shugabanci yake nema, ko wani ofis mai girma, ko wani a ofis a wata kamfani, to Allah Subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa zai samu wannan matsayi da yake nema. Don haka mafarkin Suratun Namli mafarki ne da malamai suka ce mafarki ne mai kyau na alkhairi. Sannan malamai suka ce idan har mutum mai neman wani matsayi ne, shi ma dai in Allah ya yarda ya ci gaba da ƙoƙarin yin aiki nagari, ya dinga yin abin da zai yarda da Allah, ya dinga yin abin da kuma ya san Allah Subhanahu wa ta'ala yana so, cikin ikon Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala zai nufe shi da samun wannan jagoranci da yake nema. Duk abin da yake nema na shugabanci ko mulki ko mukami, in dai ya dage da yin aiki na gari wadda Allah yake so, in Allah ya yarda, in ya yi mafarkin Suratun Namli zai samu wannan mukami da yake nema. Gaba ta uku, malamai suka ce idan har mutum yana neman wani abu ne tare da wasu mutane, misali wasu suna nema, shi yana nema, ko a ce ya fita filin gasa ko filin wani abu dai haka na kaman neman ƙura sa'a ko wuce kowa kai ka samu wannan abu, to misali yana neman nasara, to sai mafarkin gashi nan yana karanta Suratun Namli, to malamai suka ce cikin ikon Allah wannan mafarki na Suratun Namli Allah yana mar albishir da zai samu wannan abu da yake nema ne. Sannan malamai suka ce idan har mutum ne da yake fama da matsaloli na makiya, ko mutum ne da mahasada sun sa shi gaba, ya rasa yadda zai ya shiga damuwa, ya shiga rudanin rayuwa, damuwa ta mar yawa ta makiya, malamai suka ce wannan mafarki idan har Allah ya sa mutum yana cikin irin wannan yanayi, sai kuma ya yi mafarkin yana karanta Suratun Namli, to in Allah ya yarda Allah yana mar albishir ne da cewa matsalan nan da yake fama da ita za ta warware, za ta zo ƙarshe, zai samu nasara, zai samu sauƙi, zai samu ci gaba, Allah zai sauƙaƙa masa abubuwa, kuma maƙiyan nasa da yawa zai fi ƙarfinsu, za su dawo su faɗa a gabansa, shi kuma ya zama ya yi nasara a kansu cikin yardar Allah. Don haka shi ma ga wanda yake fama da maƙiya ko damuwa ta mahasada, to shi ma dai wannan alkhairi ne mafarkin Suratun Namli gare shi. Sannan malamai suka ce gaba ta biyar shine ƙarfafa mutum ya kasance mai adalci. In Allah ya baka shugabanci sai kai mafarkin Suratun Namli, to Allah yana nuna maka ka dage ka zama mutum mai adalci, kamar yadda Annabi Sulaimana alaihi salam ya zama ya fahimci hukunci kuma yana adalci.
Sannan kuma ka zama mai ƙasƙantar da kai ga Allah, ka zama kana godiya ga ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ya ambaci labarin Annabi Sulaiman a cikin wannan sura. Allah ya ba mu labarin cewa Annabi Sulaiman ya gode wa Allah, Annabi Dawud da mahaifinsa shi ma ya gode wa Allah. To ka zama mai godiya ga Allah cikin ni'imomin da Allah ya maka, ka zama kuma mai ƙanƙan da kai cikin lamarin Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka lamarinka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Manzon Allah ya ce duk wanda ya ƙanƙan da kai saboda Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka shi. Don haka malamai suka ce idan ka yi irin wannan mafarki na karanta ita Suratun Namli, to mafarkin karanta Suratun Namli yana ba da bayanin cewa Allah zai yana ƙarfafar ka ka dage da yawan biyayya ga Allah, ka samu wani matsayi a gurin Allah na musamman, ka zama ka ƙoƙari kana ta kusantar Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yawaita karatun Alƙur'ani da hanyar yawan yin addu'o'i da kuma aikata alherai. To in Allah ya yarda, Allah zai kai ka matsayin da baka taɓa tsammani ba, kuma za ka riski muƙamai da ci gaba da nasarorin da baka taɓa tsammani ba. Don haka wannan shine ma'anar mafarkin Suratun Namli idan har mutum ya yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.